Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ka ci gaban labarin Matashiya. Ihu ɗaya Aliyu ya mata, sannan ta dawo hankalinta ta yi shiru. Ya riƙe hannunta suka je bakin gadonsa suka zauna. "Hanifa, ɗago ki kalle ni, kin ga Allah ya ji kan babanmu, kuma insha Allahu aljanna ce makomarsa. He is in a better place, Hanifa, kuma wallahi duk duniya ba abin da nake so irin ki, Hanifa. You are my one and only sister, ba abin da zaki nema ba zan miki ba. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin ci abinci?" Hanifa ta goge hawayenta, "Eh, na ci abinci, amma kuma kai fa, Yaya Aliyu?" "Let me go and get something for you." Hanifa ta tashi ta shiga kicin ta haɗa mai sandwich da lemo mai sanyi ta kai masa. Ita dai mami ɗakinta ta tafi, ta je ta yi kwanciyarta. "Hanifa, je ki kwanta, dare ya yi, and make sure you pray at least ko raka'a biyu, kin ji?" Aliyu ya yi hugging ɗinta kafin nan ta wuce ta je ta kwanta. Shi dai Aliyu tunani bai ƙare mai ba, yana ta sake-sake a zuciyarsa. Ya za a yi saboda duniya mutum ya aikata haka? Bai gama tunanin ba barci ya ɗauke shi. Bayan wasu 'yan watanni, Aliyu ya je ofis ɗinsa na Abuja don ƙarasa aikin Fadila. Ya je ya tarar an gama haɗa komai da komai, sunan PA ɗinsa Daniel. Saboda haka ya sa Daniel ya kira Fadila ta zo ta ga yadda za a yi arranging cartons ɗin kafin a kai musu kamfani ɗinsu. Bayan wasu awanni sai ga Fadila ta zo, direct ofis ɗin Aliyu ta yi. "Good day, Mr. Aliyu, ya aiki, ya gida?" Tana ta wani yanga da murya. Gashi yau kuma ta sa wani straight gown ya sha off shoulder, rabin kirjinta duk a waje. "Lafiya lau, alhamdulillahi, your contract is ready, so yanzu mu je ki ga yadda za a yi loading ɗinsu kafin a kai muku." Shi dai Aliyu ya tsani Fadila don ya lura kawai hankalinsa take so ta ja. Shi kuma ko kallon abin da take baya yi, kawai ɗauke kai yake. "Okay, thank you, but please, can I use your toilet if you don't mind?" "You can," kawai Ali ya ce mata don a rabu lafiya. Fadila ta tashi ta cire mayafinta ta ajiye a kujeran, sannan ta shige toilet. Bata wani daɗe ba sai ga ta ta fito, ko zipping rigarta bata yi ba. "Please, can you help me zip it up?" Ali da ya tsaya tunani sai kallonta yake, hankalinsa na neman tashi. Bayan ta duk gashi a waje, ko rigan mama ma bata sa ba. "Subhanallahi," Ali ya ce a zuciyarsa. Sannan ya kau da kai ya yi mata zipping, suka tashi suka je inda ake loda kayan, aka yi aka gama. "Yanzu balance ɗina ya rage miliyan 10 ko? Na baka miliyan 40 last time, yanzu ga cek ɗin sauran." Ta miƙa ma Aliyu ya karɓa, sannan ta tafi. Security Aliyu ya kira, "Ina ne zan samu inda ake siyar da moto mai kyau a nan Abuja?" Security ya faɗa mai, sannan ya shige moto suka tafi wajen. Bayan sun dawo gida ya faɗa ma security su shirya, za su je Kano gobe da safe. "Yaya Aliyu!" Hanifa ta yi tsalle ta rungume shi. "Hani, ya isa mana, baki san kina da nauyi ba? To don Allah kawai sai ka bar ni a gida har ƙarfe 9 baka dawo ba, bayan ka san mami ta yi tafiya? Kawai ka bar ni da masu aiki?" "To complainer, ki haƙuri, gashi ai na dawo yanzu, and guess what? I have a surprise for you, mu je waje ki gani." Suna fita waje kuwa Aliyu ya ɗaga mata makullin moto ya ce, "This is for you, Hani." Hanifa me za ta yi sai ihu ta rungume shi. "Yaya Aliyu, I love you, thank you so much, Yaya Aliyu, wow, I love it." Ta je tana shafa motar har ta buɗe ta ta shiga. Aliyu sai hawaye ne ya zubo mai, shi dai Allah ya ba wa ƙanwarsa mijin da zai kula da ita, saboda san da yake mata. Hawaye bai daina zuba a idonsa ba don tunanin da yake ciki sanda babansa ya siyan mai motarsa na farko. Shi ma sak abin da Hanifa ta yi ya yi, amma sai dai shi baban shi ya rungume shi ne yana ta kallon Hanifa tana murna, sai ya je kusa da ita.
"Hanifa, let's launch this car, zan yi driving mu je duk inda kike so a garin nan." Sai ta ce mishi, "Custom," ta faɗa da sauri. "Oh yeah, to mu tafi." Yan uwa, ku biyo mu mu ji ci gaban wannan labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.